الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, ‘yan uwana masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, waɗanda muke tare da ku a wannan lokaci a wannan tasha tamu mai albarka ta Madinawa TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakika a yau mun yi niyyar tattaunawa ne a game da wani maudu'i wanda yake shine ƙashin bayan rayuwarmu ta duniya da kuma jin daɗinmu a gobe ƙiyama. Wannan abu ko ba komai ba ne face soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakika da yawa akan ce ina son annabi, ko kina son annabi, ko kuna son annabi, ko muna son annabi. Amma ba a fahimci ainihin maudu'in ba, ba a kuma gane ainihin abin da Allah da manzo Allah suke nufi akan abin ba. Wannan dalilin ya sa na ga ya kamata samar da wannan shiri da zai tuna mana baki ɗaya kan cewa wai me ma Allah da annabi suke umarninmu a kai a game da wannan lamari na soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda annabi ya jingina abin da mas'alar imani. To kowane al'amari idan an fara, ya 'yan uwa, abin da ake fara dubawa shine wani nassi ne ya zo a cikin ayar Alƙur'ani game da maudu'in da ake tattaunawa. Hakika akwai aya ta Alƙur'ani wadda ta zo a cikin aya ta 24 suratul Tauba, da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtaraftumuha wa tijaratan takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Ya ‘yan uwa masu albarka, ya ‘yan uwa masu girma, mun duba zuwa ga wannan aya da Allah yake faɗinta cikin suratul Tauba. Ku duba yadda ya jero mana abubuwan da su ne suka fi ɗaukar hankalin kowane mutum. Ba dai abin da ya fi aba'ukum iyayenku, abna'ukum ‘ya'yanku, ko ikhwanukum ko dai ‘yan uwanku, ko matanku, ko kuɗinku da kuka tara a akawun ɗinku, ko kuma cinikayyarku ta kasuwarku ko kwangilolinku. Idan ya zama kun fi son su waɗannan, in ji Allah, sama da Allah da annabi, ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi. In kun fi son waɗannan abubuwa da Allah ya zano su duka sama da Allah da manzon Allah da jihadi cikin ɗaukaka kalmar Allah, to in ji Allah fa tarabbasu, ku saurare ni. Kai ko mahaifinka ne ya ce to in ka yi kaza ka saurare ni, ka shiga taitayinka. Ballantana Allah. Me za a saurara? Azaba. A gaba Allah ya rufe ayar da wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Kenan waɗanda ba su fifita soyayyar manzon Allah a cikin ransu ba sama da waɗannan abin fasikai ne. Muka kalli ƙarshen ayar. Ɗan uwa, tunaninka ya taɓa zuwa akan cewa abin da ake da buƙatar ka a cikin san manzon Allah shine fifita sansa sama da komai? Dama ba ina magana da wanda bai san ba ne, ko wanda ya ce shi bai ga dalilin san ba, ko wanda ya ce bai ga ayar, ko wanda ya yarda da wanda ya ce bai ga aya, ko kuma wani dalili da ya sa a so Annabi Muhammadu ba. Dama ba da su nake magana ba, a'a, da mu ƴan uwanmu masoyan nake magana. Abin da Allah da manzo Allah suke da nufin mu shine fifita san annabi. Ba wai ina son annabi ko muna son annabi. Abin da Ya kamata shine mun fifita san annabi, ba kuma da bakunanmu ba, a'a, da ayyukanmu da ranmu. Saboda idan bakunanmu suka faɗa ya zama ranmu ba a haka suke ba, Allah ba zai karɓi aikinmu ba. Abin da Allah yake nufi shine sharaɗin imani sai ka fifita san Annabi Muhammadu sama da duk wa'annan, kai sama da komai da komai. Ka zauna, ki zauna, mu zauna, ku zauna, mu wa kanmu hisabi na gaskiya, ya 'yan uwa. Wallahi azimi, idan har akwai abin da muka fi so sama da annabi, to kun san idan Allah ya yi magana ta bakin manzon Allah ba a ɗaga ta, to ba mu zama masu imani ba. Shi yasa na yi mana wannan ɗan bidiyo domin tuna mana, ya 'yan uwa, cewa ba ga abin da Allah yake nufi. Da yawa za ka ga masoyan sun haɗu, amma wani abu yana ɗaukar hankalinsu. Ko dai ka zo wajen maulidi kana tunanin sai an baka ƙulli, ko mawaƙi sai an masa liki. Idan himmarka ko niyyarka ta tafi kan ƙulli da liƙin da za a yi maka, to hijratuk ila ma hajarta ilayya, ɗan uwa. Ya ɗan uwa mai albarka, ya ƴar uwa mai albarka, ya ƴan uwa masu albarka, abinda Allah da Annabi suke nufin mu shine fifita san manzo Allah sama da komai. Abu na biyu shine ana duba shin akwai wasu hadisai da suka tattauna maudu'in da ake magana. Na'am, akwai hadis wanda Anas ɗan Malik ya rawaita, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in. Anas ɗan Malik ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa imanin ɗayan ku ba zai cika ba, ko kuma ɗayan ku ba shi da imani har sai ya so ni, sai na zama ni ne mafi soyuwa a gare shi sama da iyayensa, sama da 'ya'yansa, sama da mutane baki ɗaya. Akwai wani hadisin wanda Abi Huraira ya ruwaita, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda ruhin Annabi Muhammadu ko numfashin Annabi Muhammadu yake hannunsa. Kun san ƙarshen a rantsuwar Annabi Muhammadu kenan. Ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya fi sona sama da iyayensa, sama da 'ya'yansa. Waɗannan hadisan guda biyu a Imam Bukhari da Muslim da Tabarani da Ibn Majah da Hakim da sun fitar da su. Yayin wa ku kalli waɗannan hadisai da na kawo mana waɗanda suke ƙarfafar wannan aya da ta huce akan abin da muke tattaunawa a kai, na cewa abin da ake da buƙata shine mu fifita san annabi. Zai iya yiwuwa ka so matarka, ka so ɗanka. Zai iya yiwuwa ka so motarka, ka so aikinka. Zai iya yiwuwa ka so gidanka, ka so kaza kazanka kazanka. A wannan duka, amma abin da ake so, gurbin da ake so ka bawa manzon Allah shine gurbin da ya cinye komai da komai. Sai ka tabbata cewa Annabi Muhammadu ne abin sanka sama da komai da kowa, sannan imanin ka ya cika. ‘Ya'yan uwa, mu yi himma, ƙofar a buɗe take. Allah ya sa mu fi san annabi sama da kowa da komai a cikin zukatanmu. Hadisin da zan rufe mana da shi shine wani hadisi da Abdullahi bin Hishamin ya ruwaita, yake cewa wata rana muna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya zo hucewa, ya riko hannun Sayyidina Umar, sai Sayyidina Umar yake cewa da shi, ya Rasulullah, ya manzon Allah, wallahi na fi son ka sama da komai ban da raina. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, la wallahi wallazi nafsi biyadihi, wallahi imaninka bai kai ba, baka da imani, na rantsi da wanda numfashi na yake hannunsa, hatta akuna ahabba ilayka min nafsi, har sai ka fi so na sama da kanka. Sai ce to wallahi yanzu manzon Allah na fi son ka sama da komai har kaina. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ana ya Umar. Ya ƴan uwa masu albarka, Sayyidina Umar ne ake magana da shi, ina ga kai, ina ga ke, ina ga ku, ina ga mu, ina da ni. In Sayyidina Umar ya zama sharaɗin cikar imaninsa ko kuma sharaɗin imaninsa shine fifita san manzo Allah sama da komai har kansa har ransa, to ina kuma ga kai, ina ga ni, ina ga ku. Ayar farko ta mana lissafi ne na alatun duniya, ko ba haka bane ba?
Alatun duniya, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantara min az-zahabi wal fiddati wal khayl al musawwama. To su aka kawo mana. Sai hadisi na biyu, hadisin Anas, yake cewa eh to ai ga iyayenku ko ga kuma ƴaƴanku ga kuma mutane baki ɗaya. Hadisin Abi Huraira ya ce iyayenku da ƴaƴanku, to kuma abin da babu shine ranku. Shine hadisin ƙarshe ya cika mana da ranmu, wanda shine hadisin Sayyidina Umar. To ƴan uwa, muka yi a tafakkuri da tunani a cikin wannan hadisi da wannan aya da muka kawo da waɗannan hadisai da muka kawo, a za mu ga cewa lallai lallai ashe wajibi ne fifita san Annabi Muhammadu sama da kowa, kamar yadda hadisin nan na ƙarshe yadda Imam Bukhari ya fitar da shi, hadis mai lamba 2445. To ƴan uwa, wannan shine abin da nake son mu tattauna a kai, kuma nake son in ja hankalin ƴan uwa. Kuma a nan zan dakata da wannan ɗan tsokaci da na yi ma ƴan uwa. Ina fata wannan ɗan tsokaci zai sa mu farka daga bacci, mu ƙara ma zukatanmu gudu a cikin yadda muke son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Har mu da suke cikar imani shine fifita san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da kowa. Allah ya ba mu sabati cikin san manzon Allah. Allah ka yarda mu so manzon Allah sama da kowa, sama da komai, sama da rayukanmu, sama da komai da komai da kowa da kowa. Insha Allah, ‘yan uwana masu girma, sai mun haɗu da ku a cikin wani shirin da za mu ci gaba da tattaunawa akan yadda ake fifita san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan komai.